أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, wata kissa ce mai ban mamaki za mu karanta tare da ku a cikin littafin tafsiri na Shehu Ibrahim Inyas, Fi Riyadit Tafsir. Kissa mai ban mamaki ta wani abu da ya gudana wai tsakanin Hallaj da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A karama kalla, Hallaj wannan sanannen zindiki dai wanda aka kashe shi sakamakon yayi da'awar Allahntaka. To kissa ce za mu karanta wanda Sheikh Ibrahim Inyas ya kawo ta a cikin littafinsa na tafsiri. Insha Allah za mu karanta ta tare da malamanmu Malam Kaki Ramadan, tare da ciro waɗansu daga cikin ababe da za a iya samu a cikin wannan kissa na fa'ida domin samun haske da kuma ƙara gane hanya ga waɗanda suke neman gaskiya, da kuma ƙara bayyanarwa zuwa ga al'umma cewa masu wannan mummunar aƙida fa ta cewa kowa Allah ne. Wannan aƙida fa da ake cewa ana ganin manzo Allah sallama a zahiri bayan yayi wafati, akwai wasu ababe a ciki miyagu da aka yi binne-binne a ciki, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala zai bayyana gare mu a cikin wannan kisa. A karamakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A tafsirin Sheikh Ibrahim da za mu biya mujalladin sa ne na shida. A karamakallah, shi ma malam ga nasa a hannunsa.
Wato abin da ni nake so a wannan kisa din, tunda yanzu za mu karanta ta, kuma wataƙila a san ilimi yana da faɗi, wataƙila waɗanda za su saurare mu, waɗanda suke daga cikin malamai ko ɗaliban ilimi, za su iya dawowa su tabbatar mana da kissar ta inganta ko bata inganta ba.
Mu dai ga ta littafi za mu biya.
Wannan muna buƙata. Amma dai mu ga ta a littafi, littafin ma tafsiri. Ka san duk inda aka ce tafsir, to yana gaba da kowane littafi, saboda shi tafsiri abin da yake kunsa da shi, malam, yana bayani ne akan muradillah, abin da manzan Allah subhanahu wataala yake nufi a ayoyin da suke cikin Alkur'ani.
Na'am to.
To kaga yana da girman matsayi. To tunda ta zo a tafsiri, shi yasa za mu karanta ta, mu nemi ingancinta, saboda haɗarin da ke cikin ma yustafadu na cikin kissa.
Na'am to.
To malam.
A karamakallahu, kai tsaye za mu fara karatun cikinta insha Allah. Wannan mujalladi ne na shida, aljuz'u sadis, juz'i na shida shine juz'in ƙarshe na Fi Riyadit Tafsir. Duk wanda yake da shi in ya buɗe shafi na 24 a cikin Suratul Najm, ƙarƙashin faɗin Allah fa'auha ila abdihi ma auha, a wannan shafi na 24, a juz'i na shida, shafi na 24. To Ibrahim Inyas yake cewa mashhad. رأى الشيخ الأكبر مشهدا اجتمع جميع الأنبياء والمرسلين في صعيد واحد.
To abin da wannan mashhad ɗin take nufi, kamar Shehu Ibrahim yana so ya nuna mana ga wani mashhad, wato kamar matsala'in kissar shine mashhad, dan komai yana da matsala'i. Matsala'inta shine mashhad, ma'ana wani taro. Sai ya ce ra'a Shehul Akbar, wato Shehul Akbar shine Ibn Arabi Alhatimi At-Ta'i, ya ga mashhadan aziman, wani taro mai girma, mashhadan ijtama'a jami'ul anbiya'i wal mursalin, wanda gaba ɗayan annabawa da mursalai sun haɗu a wannan taron, fi sa'idin wahidin, a waje ɗaya, a fili ɗaya.
نعم، وهناك كرسي من الذهب.
A wajen akwai wata kujera ta zinariya.
طويل.
Mai tsayi.
ينتظرون أن يأتي محمد صلى الله عليه وسلم.
Suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna a wajen.
فيجلس عليه.
Ya zauna a wajen.
فصار يتفكر.
Sai shi Ibn Arabi da ya ji wannan, da ya ga wannan mashhad ɗin, fasara ya tafakkaru, sai ya fara tunani.
سبحان الله.
Ya ce subhanallah.
إبراهيم الخليل.
At-ta'ajjub. Ya ce Ibrahimul Khalil, annabi Ibrahim.
موسى الكليم.
Musa wanda Allah ya zance da shi.
عيسى روح الله.
Isa wanda yake ruhin Allah.
كلهم جلوس على الأرض.
Dukkaninsu suna zaune a ƙasa.
والمصطفى صلى الله عليه وسلم هو وحده الذي يجلس على هذا الكرسي.
Halin kasancewar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kadai zai zo ya zauna akan wannan kujerar, su kuma suna ƙasa.
قال.
Ƙala, sai ya ce.
Fa kallamani hudun.
Nan take, don wannan fa'u ta'aqqub ce. Fa kallamani, nan take sai annabi Hudu ya min magana.
Qultu lahu.
Sai na ce masa.
Ma hadha al-mujtama wa lima?
Ya wannan wani irin taro ne, kuma walima, me yasa za a yi?
Qala.
Sai ya ce.
Jami'ul anbiya'i wal mursalin ijtama'u lishafa'ati fil hallaj.
Ya ce kaga dai jami'ul anbiya, wato yana gaya masa dalilin taron, gaba ɗayan annabawa da mursalai ijtama'u, sun haɗu don su nemi ceton Hallaj.
Al-hallaj waqa'a lahu khatirun faqat.
Shi abin da ya faru, Hallaju wani zancen zuci ne ya faru gare shi, wani khatir ne ya yi shi a zuciyarsa.
Lam yajri alaihi lisanuhu.
Wanda bai furta shi a harshensa ba.
Asa al-adaba ma al-mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Amma tare da haka, duk da bai furta ba, sai ya munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shi Hallaji.
Shi Hallaji, duk da bai furta ba. Na'am.
Yanzu su suka yi ikirari cewa Hallaji ya yi sul adab.
Eh, sun fara ƙwarai.
Na'am. Hallaju qara'a haditha shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati.
Alhallaji ya karanta hadisin shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, cetona ya tabbata ga ma'abota manya-manyan zunubi daga cikin al'ummata. Hadisin Anas dan Malik ne wanda Imam Tirmidhi ya kawo shi.
Faqala fi khatirihi faqat.
Yana karanta hadisin kawai sai ya faɗa a cikin zuciyarsa.
Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam qadruhu ajallu min himmati.
Sai ya faɗi wannan magana, ya ce al-Mustafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaduruhu, matsayinsa, girmansa, ajallu, shi ya fi girma, min himmatihi, daga himmarsa.
Li'annahu
Sabida
law ta'allaqat himmatuhu bishafa'ati li jami'il khalqi lakana lahu dhalika.
Da a ce himmar manzon Allah za ta ta'allaka ne cewa zai ceci gaba ɗayan halitta, lakana lahu zalika, wannan ya cancanta da shi.
Falima khassa shafa'ata li ahli al-kaba'ir?
To me yasa aka keɓanci wannan shafa'a ɗin, ceto, li ahlil kaba'ir faqat, kawai waɗanda suka manya manyan zunubai, ma'ana waɗanda suke ba manya manyan zunubi ba da sauran abubuwan ban da su?
Kenan kamar shi Hallaj hadisin bai kwanta masa ba kenan.
Bai kwanta ma shi.
Dan me za a ce kawai ahlul kaba'ir za a Mushrikai ma ya kamata su shiga.
kaba'ir ɗin nan shi ne. Saboda girman manzon Allah ya wuce nan.
A ce iyakar ahlul kaba'ir za a yi wa. Hadha khatirun.
Wannan khatirun ne, abu ne wanda ya yi shi a zuciyarsa, bai fito ya furta shi a harshensa ba.
Da ya karanta hadisin sai wannan tunanin ya ɗarsa a zuciyarsa.
Ya ɗarsa a zuciyarsa, ɗarsuwa a zuciyarsa.
Cewa ai ma'aiki matsayinsa ya wuce nan ma.
Eh, abu ne wanda ya ɗarsa a zuciyarsa.
Kamar mai dubu ne ibada ₦5 kyauta. Fa waqafa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam bayna yadayhi.
Nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya ga manzon Allah a tsaye a gabansa.
Shi Hallaji.
Eh, yana wannan khatir ɗin.
Wa qala lahu.
Sai manzon Allah ya ce da shi:
Inna ma'ashara al-arifina.
Inna ma'ashar arifina, mu taron arifai.
Na'taqidu.
Wanda ya faɗi wannan fa Hallaji ne yake faɗin wannan. Inna ma'ashar arifina, mu taron arifai.
Na'taqidu anna al-abda.
Mun ƙudirce, muna masu ƙudircewa, annal abda, lalle bawa,
idza faniya fi rabbih.
Idan ya ƙare cikin ubangijinsa,
kana al-haqqu huwa lisanuhu alladhi yatakallamu bihi.
To Allah ne yake zama a harshensa wanda yake magana da shi, ma'ana duk maganar da zai yi, Allah ne yake magana ba a maimakon shi.
Hakaza.
Inda ya fana'i. To da ya faɗi wannan, ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, sai ya ce haka za gashi alamar tambaya. Shehu yayi alamar tambaya. Abin haka ne? Kamar yana so tun daga manzon Allah tabbatar min haka ne abin.
Qala na'am.
Manzon Allah sai ya ce eh, haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Qala.
Sai ya ce:
Ma alayya min malamin fi kalamin qultuhu wal haqqu lisani fihi.
To da wannan kamar shi Hallaji kamar dalili ya kawo. Sai ce ma alayya min malamin, saboda haka in dai haka ne, ka ce haka ne, ma alayya min malamin, ba ni da zargi, fi kalamin, a cikin maganar da qultuhu, wanda na faɗe shi, wal haqqu lisani fihi, bayan Allah shine harshe na, shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
Qala ta'ibun lillah, ta'ibun lillah.
Sai ya ce ta'ibun lillah, ina mai tuba zuwa ga Allah, ina mai tuba zuwa ga Allah.
Na'am, ma'ana kamar ya gano cewa dalilin da ikawo ya ta'allaka ne da furucin harshe.
Ya ta'allaka.
Shi kuma nasa a khatiri ne, kaga abun bai dace da duba ba.
Bai dace ba.
Qala lahu.
Sai ya ce masa.
Min sharti qabuli taubatika.
Sai ya ce ai yana daga cikin sharaɗin karɓan tubanka.
An tuqtala bi sayfi shari'ati.
To sai an kashe ka da takobi na shari'a.
Qabila al-hallaju fa qutila dhalika al-yawm.
Qabila al-hallaj, sai hallaj ya ce eh, na karɓa, na yadda.
Da wannan sharaɗi.
Na yadda da wannan sharaɗin. Fa qutila, sai aka kashe shi zalikal yawm, a wannan rana.
Sakira.
Sai ya zamto abin da yasa aka kashe shi, sakira, ya yi maye.
Wa qala ana al-haqqu ma fil jubbati illa Allah.
Wannan maye din ai yana daga cikin fana'i.
Fana'i kenan ko jazba.
Ya yi maye, jazaba ta ɗauke shi. Kawai dalilin kashe shi din da aka yi. Sai ya ce anal haqqu, ni ne Allah.
Shi Hallaji da kansa.
Ya faɗa, ya ce anal haqqu, ni ne Allah. Ma fil jubbati illa Allah, babu abin da ke cikin rigar nan tawa sai Allah. Wannan
Fa afta ulama'u zahiri wal batin bi wujubi qatlihi fa qataluhu.
Lokacin a zamaninsa da ya faɗi wannan maganar, sai malaman zahiri, malaman shari'a kenan, wal batini, da malaman haƙiƙa suka ce wajibi ne a kashe shi, fa qataluhu, suka kashe shi.
Qala.
Yace
wa منذ ذلك اليوم.
Tun daga lokacin nan da aka kashe shi din.
Wa huwa mahjubun anil Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
To kaga yanzu an kashe shi ko?
Na'am.
To tun daga sannan sai ya daina ganin manzon Allah.
Aka sa hijabi.
Aka sa hijabi tsakaninsa, ba shi ba manzon Allah.
Wal
Wannan shine laifin.
To wal ana 399 aman.
Yace zuwa yanzu, a lokacin da ake wannan mashhad din, zuwa yanzu shekara 399 Hallaju baya ganin manzon Allah, baya zuwa Tun da aka kashe shi.
Tun da aka kashe shi. To.
Wato kaga kenan kamata tun da an kashe shi ya dinga ganin manzon Allah, sun ana haɗuwa. To sai ya daina ganin manzon Allah, an sa hijabi.
Fashtama al anbiya wal mursaluna lishafa'ati fihi.
To dalilin wannan da suka ga wannan tsayin yayi yawa, Hallaji yana cikin yanayi, shekara 390 baka ganin annabi, sai annabawa suka ce to ku zo mu yi masa dafifi.
Shi ne wannan dafifin da aka fara labarin sa.
Shine dalilin dafifin kenan.
Na'am.
Fajtama al-anbiya, sai annabawa suka haɗu, wal mursaluna, da mursalai, duk annabi da mursali na Allah suka haɗu dan su nema masa ceto.
wal lishafa'ati Fa shafa'u fihi.
Shine suka nema masa ceto.
Fa rufi'a al hijabu bainahu wa bainal Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Kaji? Sai aka ɗauke wannan hijabin, yanzu sai dawo yana ganin manzon Allah, suna haɗuwa da shi, suna tattaunawa.
Qala.
Yace Eh.
Shi Ibn Arabi kenan. Fa alimtu shay'aini.
Yace to na fahimci abubuwa guda biyu.
Jalalatu qadri al hallaj.
Yace a nan wajen ya fitar da abubuwa guda, yace girman ƙarfin iko da martaba na Hallaju.
Haythu yastahiqu an tajtami al anbiya wal mursalun li'ajlihi
yanda Alhallaju gashi kuɗibi ne, amma ya cancanci gaba ɗayan annabawa, gaba ɗayan mursalai, shi kaɗai sai sun haɗu sun yi taro don su nema masa ceto.
Wa khatru man yasi'u al adaba ma'a al Mustafa sallallahu alaihi
Sannan kuma na yi tunanin haɗarin wanda ya muna ladabi, haɗarin wanda ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan malam, wa khatru man yusi'u al adaba ne ko yasi'u al adaba?
Man yasi'ul adaba.
Haka?
Eh.
Yasi'u ba yusi'u ba.
Zai yasi'ul adaba, wa khaturu, da haɗarin man yusi'ul adaba zai zama wanda ya muna ladabi ma'al Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
To bara in sake shi. Wa khatru man yusi'u al-adaba ma al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama wa ma shari'ati.
Da haɗarin wanda ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma'a shari'atihi, tare da shari'arsa kuma.
Haythu anna hadha hujja, haythu anna hadha hajabahu tilka al-muddata at-tawila.
Haisu, ta inda, anna hadha, wannan abin da yayi, hajabahu, shi ya sanya ya samu wannan hijabin da ganin annabi.
Muddatan tawila.
Har Wannan lokacin da aka faɗa mai tsayi, 399, 400 ba ko ba.
Tilka al-mudda. Qala.
Yace
Fasa'ala Musa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
Ya ce a wannan lokacin ne kuma sai Annabi Musa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qala ya Rasulullah.
Wai Annabi Musa ne yake tambayi manzon, ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah.
Anta taqulu ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il.
Ya ce wai kai ne kake cewa ulama'u ummati, malaman al'ummarka, daidai suke ka anbiya bani Isra'il, kamar annabawan banu Isra'ila ne?
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai kake faɗan wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ya ce ni na faɗa.
Na'am. Qala kaman minhum?
Ya ce kamar su wato daga ciki.
Ashara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ila al-Ghazali.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna Imamul Ghazali.
Qala.
Sai ya ce kal Ghazali Ya ce kamar wannan Gazali ɗin nan daidai yake da annabawan banu Isra'ila.
Kal Ghazali hadha. To akwai nukuta a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kamar sai mu tsaya a nan gura kan kalla.
Eh, muna ganin kada mu tsaya abin.
Eh, kissa ta fito yanzu sosai. To masha Allah, a karama kalla mun gama karanta kissa.
Na.
Ba mu hoton surar kissan nan a dunkule, me ya faru?
Wato hoton surar kisan nan a dunkule, abin da ya faru shine akwai Shehul Akbar wanda suke ce masa Shehul Akbar wal Kibritul Amar. Sai ya kawo wani labari. Ya ce akwai wani labari, wani taro da ya je wanda ya tarar da annabawa da mursalai sun haɗu a waje guda. Sun haɗu a waje guda ɗin nan, sai ya ga wata kujera doguwa babba a wajen. Kasan shi wannan Ibn Arabi ɗin ya saba haɗuwa da annabawa fa lokaci bayan lokaci.
To fa.
Eh, a cikin Jawahirul Ma'ani wannan Ibn Arabi ɗin sai da ya ce ya haɗu da Annabi Harun alaihi salam. Annabi Harun na Annabi Musa. Dan uwan Annabi Musa, wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan. To ya ce ya haɗu da shi. Amma wani abu ya gudana tsakaninsu.
Su ita.
To waɗannan irin abubuwan nan, to shine shi ma ya kawo wannan. Yanzu kaga an yi da shi a can, nan ma gashi ana yi da shi.
To masha Allah.
To wannan kuma gaba ɗayan annabawan ne suka zo.
Wannan season 2 kenan. Ina.
Kana ji? Gaba ɗayan annabawan ne suka zo. Da annabawan suka zo, sai ya gansu sun zauna a ƙasa. Da suka zauna a ƙasa, saboda haka kawai sai ga an ajiye wata kujera. Yana ganin kujerar, sai aka ce ai kujerar ana jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo, shi zai zauna a kanta. Ah, shi Hallaji sai abin ya bashi mamaki. Sai ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Ibn Arabi.
Ibn Arabi ne.
Okay, Ibn Arabi. Saboda haka Ibn Arabi sai abin ya bashi mamaki, ya ce ah, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Isa alaihi salam, ga Annabi Musa, duk suna zaune a ƙasa, manzon Allah kuma shi zai zauna a kujera. Saboda haka yana cikin wannan mamakin har Annabi Hudu ya masa magana. Da ya masa magana, Annabi Hudu yana yi masa magana, sai yake ce masa ma hadal, sai shi abin nan Ibn Arabi sai yake ce masa ma hadal mujtama, wannan wani taro ne, kuma me za a yi a taron nan? Sai yake cewa ai jami'ul anbiya wal mursalin, gaba ɗayan annabawan nan da ka gani da mursalai ɗin nan sun haɗu ne don ceton Hallaju. An gane? Hallaj me ya faru garin shi haka? Sai yake cewa ai Hallaji ne ya yi wani tunani a zuciyarsa, bai ma furta ba. Kawai a zuciyarsa ya wannan wani abu ya ɗarsa masa, ya ji a zuciyarsa, sai ya zamto wannan abin da ya ɗarsa masa ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya faru? To shine sai yake gaya masa ya abin da ya faru. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shafa'ati yawmal shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, wata ceto na zai tabbata ne ga waɗanda suke masu manya-manyan laifuka daga al'ummata. Yace ina karanta wannan hadisin kawai sai abu ya ɗarso min a zuciyata cewa ai girman manzon Allah ya fi ƙarfin haka. A ce kawai ahlul kaba'ir manzon Allah zai ceta. Ai ya kamata girman manzon Allah idan za a dubi himmarsa, ya kamata gaba ɗaya ma halitta zai ceta. Saboda haka wannan abun nan ɗin sai yake ganin dan me za a keɓanci shafa'arsa ga ahlul kaba'ir. Yana wannan kawai sai ya ga manzon Allah shi kuma ya zo masa, ya tsaya a gabansa. Yana tsayawa a gabansa sai ya ce wa manzon Allah, Inna ma'asharal arifina, mu taron arifai muna ƙudirce cewa lalle bawa idan ya fana'i a cikin ubangijinsa, to wato duk maganar da zai faɗa, to Allah ne ya faɗe ta. Duk maganar da zai faɗa, Allah ne ya faɗe ta. Saboda haka sai ya tambayi manzon Allah a wannan lokacin, ya ce, "Wannan maganar da na faɗa, ya Rasulullahi, haka ce?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, "Eh, ƙwarai, wannan maganar haka ce." Kaji wannan gurungudumar fa. Wai haka ce? Manzon Allah ya ce haka ce. Sai ce, "To tunda haka ne, ai ba ni da wani abin zargi cikin maganar da na faɗa bayan Allah ne ya faɗe ta. Ma'ana duk abin da na faɗa, tunda Allah ne ya faɗa, babu laifi kenan." To kaga wannan abin da ya faɗa, sai manzo Allah, sai shi abin nan sai ya tuba. Shi Hallaj da ya tuba, sai manzon Allah yake cewa, ce, "A'a, sharaɗin ƙarfin tubanka sai an kashe ka da takobi na shari'a." Saboda haka sai Hallaji ya ce, "To, na yadda."
Wannan haddi kenan ko kisasi a karama kallon?
A to ai sharaɗi ne.
Laifin da sai an kashe.
Sharaɗi ne na karɓar tubansa, malam.
To, wannan irin tuba ne.
Saboda haka aka ce sai an kashe shi da takobi na shari'a. Wato ma'ana takobi na shari'a shine ma'ana shari'a za a yi masa da Ƙur'ani, inda yana cewa anal haqqu. To a dalilin wannan, tunda za a kashe shi da takobi na shari'a a waccan magana da yake, sai Hallaju sai ya yi fana'i, ya jazaba ta kama shi wata ran. Suke faɗa, kawai sai aka ji Hallaji yana cewa anal haqqu ma fil jubbati illa Allah. A wata ma abin da ai zaka ji ya ce anal haqqu subhani ma a azama sha'ani, ko ma fil jubbati illa Allah. To a wannan lokacin ne da ya fara cewa anal haqqu, ni ne Allah, ni ne Allah, sai malaman shari'a na zamaninsa sai suka kashe shi. Har ma malaman abin nan din suka haɗu, aka ce lalle jininsa ya halatta. Nan take sai aka kashe shi. To tun daga wannan rana, Malam Anas, kana ji, Hallaj sai dai na ganin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Su dama sun ce suna ganin sa.
Eh, suna haɗuwa da manzon Allah. To Hallaji kawai sai dai na ganin manzon Allah. Gashi fa in baka manta ba, an yi masa hukuncin. To amma duk da haka sai aka yi masa wata ukuba.
Bayan hukunci.
Bayan hukunci, ukuba shine ya daina haɗuwa da manzon Allah. To dalilin daina haɗuwarsa da manzon Allah shine dalilin taron nan. Yanzu gaba ɗaya sai annabawa suka haɗu, yanzu Hallaji baya ganin manzon Allah, me ya faru ne? Sai aka ce to a haɗa nema masa ceto wajen annabi. To shine gaba ɗayan annabawa, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, gaba ɗayan annabawa da mursalai dai suka haɗu a wajen, aka ajiye wa manzon Allah kujera da zai zo ya zauna. Za a nemi iso, za a nema masa alfarma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya dawo yana ganin manzon Allah. Saboda me? A cikin kisar zaka ji ai suna faɗa shekararsa 399 baya ganin manzon Allah. Suka ce wannan Eh, wannan ukuba ta yi yawa.
400 ba ɗaya.
Saboda haka sai aka nema masa wannan alfarmar. Ana roƙa masa wannan alfarmar, shikenan sai ya dawo yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a sai bayan haka kuma, malam, wani abu da ne mamaki a cikin kissar a ƙarshe, wai Annabi Musa kuma wai sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya ce, "Ya Rasulullah, zan tambaye ka wani hadisi, shin kai ka faɗa?" Yanzu Annabi Musa ne zai samar da ingancin wannan hadisin. Annabi Musa sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wani hadisi da muka ji kana faɗa cewa ulama ummati ka anbiya ibni Isra'il. Kaga shi Annabi Musa ai yana cikin Banu Isra'ila. To kaga yanzu ga malaman al'ummarka sun yi daidai, suka zali daidai suke da
Suka zali. Ibn Arabi su ne sa'annin annabin Musa. Shi ne ya tambaya dan ya tabbatar.
Wato ni abin da ya ban mamaki a nan ba, wallahi tambaya ce ta ban mamaki.
Eh, na.
Wai kai ka faɗi wannan hadisin duk ka dawo da mu daidai da malaman al'ummarka. Wato shine ya faɗi wannan hadisin.
Eh, dan a tabbatar.
Ka san hadisin?
Ko yasa aka ajiye sa ƙasa ne ma?
To shine mana, shine dalili.
Na'am Sheikh, na'am.
Saboda haka to da aka yi wannan, sai manzo Allah ya ce masa, eh, ni na faɗi wannan magana. Sai kuma ya mamaki, ce to kamar suwa daga ciki? To a lokacin Imam al-Ghazali yana ce kamar Gazali. Sai manzo Allah ya nuna shi, ce kal Gazali hada, kamar Gazali. Imam shi ma daidai yake da annabawan bani Isra'ila.
Shi ma daidai yake da annabawan bani
Kaga wannan, wato wa bil misali yattadhihul maqal.
To
Wato misalin aka kawo dan abu ne. To wannan shine kisa.
To ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
To wannan shine.
Kusan a dunkule wannan kulasar da kai mana, in na fahimta daidai, Hallaj Hussein ibn Mansur, wannan zindiki, dan haka za mu ce da shi, abin da muka karanta da kuma kisa da aka yi masa, zuciyarsa ce ta ɗarsa masa rashin gamsuwa da wani hadisin manzon Allah. Sakamakon wannan ɗarsa masan da ta yi, Bai furta ba, sai manzon Allah ya bayyana a gare shi, sai i zarge shi akan wannan ɗarsawar da zuciyarsa ta yi.
bai furta ba.
Sai ya kasance an fassara masa wannan abin da cewa muna ladabi ne ga manzon Allah. Sakamakon wannan, manzon Allah sai ya sha makance Hallaji daga ganinsa. Wannan tsahin rashin ganin Hallaji ya sa annabawa suka ce, kai, ana ta haɗuwa babu Hallaji baya ganin annabi, babban mutum.
Shekara
mu zo mu nemi alfarma annabi ya dawo, Hallaji ci gaba da ganinsa. To da aka zo ana ba da labarin me ya faru, malam, wai a ciki sai aka gano ashe wannan laifi da Hallaju ya yi na ɗarsa raina maganar annabi a cikin zuciyarsa ya janyo annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya tsaya da shi, ya ce da shi, to me dalilin ka na yin wannan tunani? Farko Hallaji sai ya bujirar da aqidar wahdatul wujud zuwa ga annabi.
Kuma ya tambaya
ya ce da shi, ai maganar da muke yi mu a rufai, Allah ne ike yi akan harshen mu. Kuma wai manzon Allah ya tabbatar da shi akan wannan kafircin, bai hana shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na biyu, annabi ki karɓar uzurinsa. Na uku, sai manzon Allah ya ce da shi, Hallaji, za a karɓi tubanka amma da sharaɗi. Sharaɗin shine za ka koma duniya, za ka yi zindiƙanci, sannan a kashe ka da takobin shari'a, to sannan ne za mu karɓi tubanka. Ma'ana sharaɗin mu karɓi tubanka, ka je ka ce ka zama kai Allah ne. Sharaɗi ne ma na karɓi tuba. Don haka Hallaji ya zo ya yi wannan kalma ta cewa ana alhaƙu ma fil jubbati illallah. Sai aka kashe shi bisa sharaɗin da manzon Allah ne ya gindaya shi. Sharaɗin a karɓi tubanka, ka je kai wancan zindiƙanci da kafirci. Hallaji ya zo yayi, aka kashe shi da wannan zindiƙanci da yayi. To kuma bayan an kashe shi still kuma sai manzon Allah sai ya saka masa hijabi tsakaninsu. Kaga kamar an mai rabin yafiya ne, ba a yafe ba, alhali da an sa mai ran an ce za a yafe masa.
Kai, haka aka yi, malam.
To daga nan bayan an nemi alfarma aka ce to a zo annabi, wannan hukuba da aka yi wa Hallaji ta isa ka shekara 400.
Shine dalilin taron.
Kaga su sun fi annabi tausayi ma kenan. Annabawan su suke son haka, haka yanayin ya nuna. Tunda shi ya sa hijabin ya ƙi ya buɗe, sai su ne suka nemi alfarmar a buɗe.
A buɗe shi ba.
Sai suka nemi alfarma. To daga nan ne annabi sallama kuma sai iya hijabin, sai koma yana gani. To akar makalla, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na san yan uwa suna tare da mu, kuma sun ji irin yadda wannan kissa take, ko in ce wannan tatsuniya take, don kusan mu tatsuniya za mu kira ta.
A kamar in aka tabbatar da ita.
To akar makalla, a ƙarƙashin ta da akwai waɗansu nukutodi guda bakwai ko guda takwas. Ina ji zan karanta su sardan, sai kuma a ƙara biyo su ɗaya bayan ɗaya, sai mu ji me za ka ɗan ƙare mu da su a kai. Abu na farko, mun ji cewa da'awar ganin annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri ƙofa ce da sufaye suke amfani da ita gurin shigo da tatsuniyoyi da ɓata da halaka cikin addini. Misali, kisar da ka kawo mana cewa Ibnu Arabi can ya taɓa haɗuwa da Haruna alaihi salam, a cikin kissar ya ce sun tabbatar da aƙidar wahdatul wujud.
Haka ne.
A wannan ma gashi an tabbatar da aƙidar wahdatul wujud. Kuma kaman an samu arashi, akwai ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya, Profesa Makari, shi ma na ga kaman yayi suka akan wannan damirin, kan cewa da'awar ganin annabin nan a zahiri ya kamata a san tana da iyaka. Musamman kuma ban sani ba ko bai iya tsinkayar akwai littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya karama kalla. Ina iya tuna maganar da Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya hana shi fuskantar Ubangiji da Asma'ul Husna.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Wanda Makari ya kaga yana cewa ba zai yi shari'a ta tabbatar da abu ne ya zo ya ce ya ga annabi kuma mafarki da annabi ta rubuta shi ba. Kuma a gefe gashi Allah ne yake cewa wallahi al-asmaul husna wad'uhu biha. To shi kuma ga shehu a alfada ya ce annabi ya hana shi amfani da al-asmaul husna. To kaga duk ƙofa ce da ta shigo cikin addini da ta barna ta ƙofar cewa ana haɗuwa da annabi ko wasu annabawa ma a zahiri. Wannan ita ce nukuda ta farko.
Nukuda ta farko ke.
Nukuda ta biyu aka maka Allah gurguje shine yadda ya bayyana daga tasarrufin wayannan mutane cewa me yasa suka yi mamaki, cewa me yasa Ibn Arabi yi mamaki cewa a annabawa a ƙasa, kujera ɗaya kuma a tsaye ta zinari, an ce annabi ne zai zauna a kanta, me na mamaki? Shin annabi bai kai a ce shi kaɗai yana kujera, sauran annabawa suna ƙasa gabansa a zuba ba?
Mu je na
Abu na biyu kenan. Abu na uku shine a tabbatarwa shi Hallaj da cewa ya yi sul adab ga annabi, haka suka nassanta.
Na uku kenan.
Abu na uku kenan.
Na huɗu.
Na uku. Abu na huɗu shine kama mutum da laifin da zuciyarsa ta ɗarsa shi.
Ba a yi a shari'a.
Ba shi ya furta ba, zuciya ce kawai ta ɗarsa.
Sai na biyar.
Abu na biyar shine tabbatar da aƙidar hululi, ta yadda ida awar cewa annabi sallama wai ya gaya masa yake cewa wai Allah ne ya shiga cikin harshen sa yi magana. Wannan abu na biyar kenan. Abu na shida shine sharaɗanta wa Hallaji zindiƙanci a matsayin abin da zai a tuba a karɓi tubansa. Abu na shida kenan.
Abu na shida.
Kaga kamar annabi sallama ne yake sa masa sharaɗin yayi zindiƙanci. Abu na bakwai shine rashin cikawa shi Hallaji alƙawari, alhali kuma manzo Allah ne ɗauki alƙawarin cewa sharaɗin ka tuba a kashe ka da wannan. To yayi kuma an kashe shi kuma an sa masa hijabi. Shin an cika masa alƙawari? Na bakwai kenan. Abu na takwas shine an buɗe wata sabuwar hanyar inganta mawdu'an hadisai. Hadisi gashi wannan labarin cewa wai annabi Musa ya tambayi annabi sallama, kai ne kace ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila? Sai ce da shi, eh, ni ne na faɗa. Kaga wannan hadisi kawai ya inganta. Ba sani ba zanni qat'iyyu thubut ne wannan ko to shi wannan hadisi aka rama kalla ba a sani ba mutawatiri ne ko zanniyu thubut ne ko qat'iyyu thubut.
Gashi dai ya inganta.
To kaga wannan Wannan kaga fuskoki guda takwas kenan.
Yanzu mu je mu ɗauko abubuwan. To shikenan.
Fuska ta farko.
Na'am.
Da'awar ganin annabi a zahiri ko wasansa cikin annabawa ta zama ƙofar shigo da barna cikin addini.
Wato wannan nukudar gaskiya ta tabbata a cikin wannan kissa ɗin.
Na'am.
Kuma wannan nukudar da'awar ganin annabi a zahiri.
Na'am.
Sufaye amma malahida. Dan ba duka ba ne, ba duka ba ne.
Wace sufaye ba duka Na'am.
Duka sufaye sun kasu kaso uku kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa. To amma akwai malahida. Idan ka je ɓangaren malahida, za ga duk waɗanda suke nanata wannan maganar cewa ana haɗuwa da annabi a zahiri su ne.
Ɓangaren mulhidan ne.
Ɓangaren mulhidai.
Su Ibn Arabi wannan ɓangaren.
Ibn Arabi nan ɓangaren su ne.
Na'am.
Saboda in ka kalli qurunul mufaddala, babu wani tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, ba za ka kawo ɗaya wanda yake ikirarin cewa ana ganin annabi a zahiri ba. To wannan ƙofar malam, wannan ƙofar idan babu ita duk waɗannan kisoshin ma ba za a kawo su ba. To buɗe wannan ƙofar ita take sa ake shigo da wasu abubuwa baƙi cikin addinin musulunci. Buɗe wannan ƙofar ita take sa ake lalata addinin musulunci. Shi yasa ƙofar a buɗe take. Yanzu kaga abubuwan da suke faruwa a yanzu musamman na wannan yayi mafarkin, wancan yayi, wancan yayi. Ya za ka hana waɗanda kowa ya ce shi ma annabi ya zo gidansa? Amma yanzu dan Allah malam, adalci kayi adalci idan ka buɗe wa Shehu Tijjani yana haɗuwa da annabi, sai wata yarinya a Ƙaraye ko a Kaduna ko a Ghana, ita ma ta ce ta haɗu da annabi ya zo mata gida.
To.
Dan Allah, idan ka ce ita ƙarya ta yi, Shehu Tijjani ya yi gaskiya, ka yi adalci?
Ba adalci ya yi.
To kaga, Ni na fi so in ƙofar nan a buɗe take, ku bata.
Ba adalci. A bata a buɗe.
Idan kuma dama cuwa-cuwa ce kuka yi, To ku faɗa ku tuba.
ko ku faɗa ku tuba. Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, mu kaya kan mu gaskiya. Wannan shine wannan nukuda din.
Na'am, akwai wannan ta farko kenan. Ta biyu shine, me ya kawo mamakin Ibn Arabi cewa wai annabawa na ƙasa a zaune, annabi kaɗai a kujera? Ice me yasa?
Eh, to gaskiya nan wajen Ibn Arabi kamar bai karanta Qur'ani ba. Ko kuma na ce ya karanta Qur'ani amma ko kuma baya amfani da ayoyin Alƙur'ani. Ai ayoyin Alƙur'ani sun nuna cewa duk annabin da ya zo ya riski manzon Allah, to zai koma mabiyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma, ya ce thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sai ce la tu'minun bihi, sai ce wala tansurunnahu.
Gaskiya ne.
Bayan an faɗi wannan ƙa'idoji aka ce qala a aqarartum, kun tabbatar, wa akhadtum ala zalikum isri, qalu aqararna.
Shikenan.
Saboda haka ba abin mamaki ba ne, duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da annabawa, to shine liman, shine jagora. Lokacin da aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji, bayan manzon Allah ya je ya gama Isra'i da Mi'raji, da ya sako, annabawan gaba ɗaya da ya dinga gani a kowace sama, ka san rako shi suka yi?
Gaskiya ne.
Da suka rako shi har ƙasa suka zo. Bayan suka zo a ƙasa a Baitul Muqaddas lokacin sallah yi, ka san manzon Allah ne ya ja su
Sallallahu alaihi wasallam.
suka yi sallah. Saboda haka rakiyan ma To rakiyan ma da suka yi masa, me yake nuna maka?
Limamin annabawa. Shine shugaba.
Shine shugaba. Saboda haka kuma in ka lura, su da kansu a wannan Isra'i da Miraji sun jinjina shine shugabansu.
Sallallahu
Wannan shine kawai. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba. Bai kamata Ibn Arabi ya wannan mamakin ba.
To makallahu, tambaya ta uku.
Na.
Tabbatarwa da Hallaj cewa yayi su'ul adab. Yayi su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ga wai taron annabawa sun zo suna nema masa alfarma akai. Na'am.
To idan ya zamana Hallaji ya yi su'ul adab, ya tabbata, kaga sun tabbatar ya yi su'ul adab. To yanzu sun zo suna nema masa iso. To dama wanda ya su'ul adab ga manzon Allah ana nema masa iso?
Shine abin mamaki, shine abin tambaya ga Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ana nema masa iso?
Na ba zai yi ba.
A girman manzon Allah To ka gani?
Kishin annabi ya kamata a yi a ne sauke shi ma a kyamace.
To yanzu da Allah idan aka samu irin wannan, suwaye suke kururuwa an yi su'ul adab ga manzon Allah? Suwaye? Ba su ne?
Yan ƙarya son sa.
To yanzu ga malaman su, su Hallaju, su Ibn Arabi, an zo sun kawo kissa cewa gashi ma su'ul adab ga manzon Allah, amma ana iya neman iso.
Allah ya kyauta mana.
Kaga wannan ai ba ai dai ya tabbata su'ul adab din ne, ba wani zancen nema masa iso.
Allah ya sauƙaƙa. To tambaya ta huɗu, malam.
Hukunci za a yanke masa kawai.
Tambaya ta huɗu.
Da shi a yanka.
Hallaj ya ce bai furta abin nan a harshen sa ba. A zuciyarsa kada abin ya ɗarsa. Amma ya aka yi wannan buki haka har ta kai ga kalmomin zindiƙanci da cewa za ka karɓi tubansa? Dama ana kama mutum da laifin da zuciyarsa ta ɗarsa?
To ba a kama a gaskiya. Wato a shari'a, idan zuciyarka ta ɗansa wani abu, ba a kama ka da laifi. In dai ɗarsawa matuƙar baka yi furucin bai fito ba ko kuma baka aikata ba, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa inna Allah tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha, shine yake malam ta'mal aw tatakallam. Matukar Allah ya yafe wa al'ummata abin da ta zantar da shi a cikin zuciyarta, matuƙar bata furta shi ba ya fito ko kuma bata aikata shi ba. To kaga a ka'ida ba za a kama shi ma akan wannan abin nan ba, in dai ya tsaya a iya zuciya ne ya tunanin sa.
Haka suka tabbatar.
Khatir suka tabbatar.
Khatiri ne kawai.
Khatiri ne kawai.
Kenan kaman kama shi ma da laifi da khatirinsa kaman akwai.
Ba a kama mutum da
To Allah dai kyauta dai.
To wannan shine gaskiya.
Saƙon ya isa zuwa ga al'umma, ba sai mun faɗe shi ba.
Ba a kama.
Allah ya kyauta. Na biyar, malam, shine tabbatar da aqidar hululi kuma wai a gaban ma'aiki.
Inna lillahi wa
Allah wai ya ce manzo Allah, mu arifai muna da itikadi cewa mutum in yi magana a harshensa Arifi, to Allah ne wannan harshen yake magana da shi.
To ka gani, wato Malam Anas, kaga kamar a wannan kisar, ina ganin sufaye sukan kirkiro irin waɗannan ne don su daɗa tabbatar da wasu aƙidu nasu.
Sosai kuwa, sosai malam, sosai.
Ka san dalili?
Na.
Wannan ana so a tabbatar maka hulul wal ittihad ɗin nan, da cewa duk abin da kaga yayi magana, to Allah ne ya magana a maimakon harshensa. Kaga wannan aƙidar babu ita a hadisi, babu ita a aya.
Ita ayoyin kore ai malam.
tunda babu ita a aya ko, to idan ka koma cikin tafsirin Fi Riyadit Tafsir ɗin nan na Shehu Ibrahim ɗin nan, wajen ya ce falamma a ta hannu biya fil buqatil mubarakati min ash-shajarati ayya Musa. Wallahi da ya zo nan wajen ce ya ce fil buqatil mubarakati min ash-shajarati ayya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Cewa wai inni ana Allahu rabbul alamin ɗin nan, wai bishiyar ce ta magana.
Na faɗi wannan a Jawahir Rasail.
Ba Allah ne ya magana ba, bishiyar ce. Wai Allah ya shiga jikin bishiyar sai ta yi magana.
Hululi kenan, hakika Allah ya shiga jikin
Eh, shine sai ta yi magana a maimakon Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda idan ka koma cikin Talbis Iblis na Ibn Jauzi, za ga da ya kawo wannan cewa wannan ittifaƙin malamai, duk mutumin da zai ce Allah yana shiga cikin wani abu ya yi magana a maimakon sa, wannan kafirci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ibn Taymiyyah ma yana da irin wannan fatawa.
Eh, ƙwarai.
Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta shida shine bayan an kama Ibn Arabi, shi Hallaj, da wannan laifi da ka'ida bai laifi ba, in an kaddara ma yayi, khatiri ne kawai.
Khatiri ne, eh.
Kaga ba a kama mutum kamar yadda ka faɗa da abin da, amma to an kaddara ma an kama shi, an kama shi kuma ya zo tabbatar da cewa shi bai laifi ba, sai laifin da ya fi wancan na bayan laifi, shine cewa Allah ne yi magana a harshen sa. Kaga yanzu an tafi mulhidanci kuma an karyata annabi, yanzu kuma an furta kafirci kuma a gaban annabi, kuma annabin ya tabbatar. To yanzu malam, tambaya ta gaba shine bayan an tabbatar da wannan, sai kuma wai ma'aiki ya gaya masa za a karɓi tubansa, amma kuma da sharaɗi. Sharaɗin shine za a jarrabe shi da zindiƙanci a kashe shi. Kaga kamar lamunin yin zindiƙancin daga gurin waye fito? Wato malam, ka duba yadda suke alakanta wannan mummunar aƙidar zuwa ga annabi ta dole sai sun tura wa annabi wannan mummunar
Kuma ya karɓa wai. Ai shi yasa To ai ka san shi yasa abin da na gaya maka a baya. Na ce wayannan kisoshin wani lokacin suna kirkirar su don su tabbatar da wasu nukat waɗanda ba su isa su kawo dalilin sa Alkur'ani da hadisi.
A shari'ar musulunci ranka Sai su ƙirƙiri tatsuniya irin wannan.
Babu ita gaba ɗaya, babu ita. To amma wayannan tatsuniyan aka ƙirƙire su, kaga yanzu in ka lura an sako da wasu abubuwa waɗanda a gefe guda kaga ai hadisi ma an inganta.
Kuma yanzu malam, duk sun yarda da wannan abubuwan?
Duk sun yarda da shi.
To yanzu aka rama kallahu a gurguje ita wannan gabar, abin da muke son a fitar, ya ake suke iya alakanta cewa wannan laifin da Hallaju a tarihi ake rawaitowa cewa an fille masa kai na da'awar allantaka dai, ashe da sanin manzon Allah akai wannan? Don manzon Allah ya samu shi a matsayin sharadi. Wannan
Ya sa masa shi, ya sa masa shi a cikin
annabi ya cancanci a dinga masa irin
Sai wata rana Hallaji ya ce anal haqqu ko subhani ma a'zama sha'ani ma fil jubbati illa Allah.
A ce da sanin annabi aka yi wannan, aka rama kalla.
Da ya faɗi wannan, Sai aka kashe shi, aka yi fatawa aka kashe shi. Wannan shine ba sharaɗin tuba.
To annabi ne zai sa wannan sharadin?
Kuma manzon Allah ne ya sa wannan sharaɗin.
Mu wannan ai sun cutar da mu malam.
Wannan muna na ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ce aka ƙirƙira aka sa wa manzon Allah.
Inna lillahi.
Dan malam, duk kisar da zaka sa in ta ƙarya ce ta tsaya a tsakankaninku, amma in zaka shigo da annabi a kissa ka ce har annabi ya tabbatar da wasu abubuwa, ka shiga cikin man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fi Wallahi ƙarya ce wannan.
Malam, akwai ƙarya mafi muni sama da jingina annabi irin wannan?
Wallahi babu ita.
Kuma malam, in dai za su ambaci
Kuma ma ka gane, bayan ƙaryar ka yi ƙaryar da take warware shari'ar da manzon Allah ya zo ya tabbatar da ita. Don waɗannan abubuwan yana warware abin da manzon Allah ya zo tabbatar da su ne.
Tauhidi ma malam. Da ma malam profesa ya ce wannan kisan ma da aka dinga irin wayannan ma ya ce siyasa ce fa.
To yanzu kaga yanzu shi da Shehu Ibrahim, ga Shehu Ibrahim da ya faɗa ba siyasa ba ce, ga asalin kisan ya kawo.
Wato haka suke ta wasa da kwakwalan mabiyansu. Wato malam, su dai ahlus sunna su gode Allah kawai.
Wallahi malam, in kana sunnan manzon ka gode wa Allah, Ka gode wa Allah, ka gode wa Allah.
Su kaifi ɗaya ne, ba wannan tarkacen. Alhamdulillah.
Sabida duk waɗannan tatsuniyoyin Ba mu a cikin Ba
ba mu a cikin halan. Ba mu. Alhamdulillah. Allah ka Allah ya keɓo bayi.
To ai malam, wayannan tatsuniyoyin ko su ka'ida ahlus sunna, ko kayi kicibur da wannan tatsuniyoyin, ka gansa a cikin wani littafi na wani mu'tabari malami ne na ahlus sunna, to zai kawo su ne don ya nuna maka rashin ingancin su.
Ba dan ya sa ka kai addini da su ba ko ka su ba.
ba dan ka yadda ba ba dan ka addini da su ba.
Alhamdulillah.
Amma ka lura bambancin mu da yan biɗa, su idan suka kawo wa'annan, zaka ga ba sanadi.
A ina na babu, ai da ma babu wannan magana.
ba Ba marja'i, kawai.
Molanka ne kawai.
Molanka ne kawai.
Allah ya tsare mu, malam.
Allah ya kiyaye.
To malam, ta bakwai kenan shine bayan wai Annabi sallama ya sa mai sharaɗin cewa to Hallaju, zaka sharaɗin karɓar tuban nan na wannan laifi da kai na muna namun ladabi a zuciya, kuma ka zo ka tabbatar min da cewa Allah ne magana a harshen ka, ka ji fa, to sharaɗin tubanka a karɓi tubanka shine za a kashe ka da takobin shari'a, shine za ka je kai laifin da ya saba wa shari'a a kashe ka a shari'a. Shine Hallaji ya zo yi wannan zindiƙanci. To malam, tambayar anan shine, me yasa bayan an kashe shin a matsayin abin da shine sharaɗin da aka sa za ka tubansa, kuma aka sa masa hijabi na daina ganin Annabi har tsawon shekara 400 ba ɗaya?
To nan ma wajen akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata ka fahimta. Ana so a nuna maka su fa waɗannan ko bayan sun mutu akwai wata kwana ko akwai wani waje ko akwai wani wadi da suke iya haɗuwa da manzon Allah lokaci bayan lokaci, kuma a tattauna matsalolin al'umma, a tattauna matsaloli. Abinda suke so su nuna maka kenan. Shi yasa aka ce shi Hallaju an masa hijabi, sai ya koma baya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har shekara 399, shekara 400, 400 ɗaya babu. To a nan wajen me ake so a koya maka? So ake a nuna maka annabawa ma gabaki ɗayansu sun amince, sun yadda ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su waɗannan suna zauna da shi. Dan a gaba zaka ji da suka tambayi manzon Allah akan wannan hadisin, aka ce kamar wa? Sai aka nuna Gazali. Ashe Gazali yana wajen ba.
To.
Ko ga
Na gane wannan ma.
Masha Allah.
To na gane.
To kaga wannan ƙarya ce, malam.
Kenan an jingina Annabi sallama cewa wannan yafiyar ba a kamar ba a cika ba a yi ta ba, ko an yi ta ne an cike wani ɓangare nata aka yi.
Wannan ba daidai ba. Eh, ma'ana saboda ai wannan su'ul adabi din da yayi, duk da an masa hukunci, har yanzu abin yana bibiyarsa.
Ba ga ba.
Bibiyarsa cewa manzon Allah ya yi fushi da shi.
Subhanallah.
Yanzu shine waɗannan annabawan suka haɗu suka zo wajen manzon Allah suna neman alfarma.
Wannan sifar Annabi ce.
A yafewa
Bayan malam, Annabi ne ya sa sharaɗi fa, ce in kai kaza za a yafe. Sai aka yi abun, sai je kafircin aka kashe shi. Ai ya kamata a ce an yafe gaba ɗaya.
Kaga mu abin da muka sani na sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al'afu inda al-maqdir.
Mai tausayi ne, malam. Mai afuwa ne.
Saboda ai Allah ya faɗa yake cewa fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kuma a cikin kissan manzon Allah, idan kana kallon afuwa irin na manzon Allah Ya gani, izhabu wa antum tulaqa.
Malam, ya yi wa mutanen Makka. Ce la tasriba alaikum al-yawm.
Eh mana, yaghfir Allah lakum.
Ku tafi. Mutum nawa yake yafiya?
Wallahi tallahi, to shine sallallahu alaihi wasallam.
Na takwas, malam, kusan na ƙarshe saboda yanayin lokaci. Shine yadda muka ga an inganta wata kissa, wai wata tambaya da Annabi Musa ya yi, wato wani hadisi ne maudu'i wai, amma su a gunsu gashi ya inganta. Ashe hadisin nan yana ciwo Annabi Musa tuwa ƙwarya. An ce wai ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Annabi Musa kuma yana cikin ulul azmi, kuma yana cikin banu Isra'ila.
Yana cikin banu Isra'ila.
To ya za a ce wai ulama, wai malaman wannan al'ummar kamar annabawan bani Isra'ila suke? Shine ya kirawo ga Annabi, ga Ibn Arabi, ga Hallaju, ga Sagazali, sai ce wa ma'aikin Allah, da gaske kai ka faɗi wannan maganar?
Wato kai, la ilaha illallah, la ilaha Wai da
Sai manzo sallama ya ce da shi, eh, ni na faɗa. Kaga yanzu wannan hadisi Annabi ne ya inganta shi da bakinsa, ba su Albani bane ba.
Ni abin da nake so tambaye ka da Allah, da Allah duba a cikin fiye da tafsir din naka. Na ga dan kada dan mu samu yaƙini. Akwai wanda ya ta haƙiƙi. Kaga wannan ai ta haƙiƙi ne.
Na'am, takhrij.
To da takhriji ne. Aka tabbatar da wasu hadisi. To duba mana wannan kissar Da Allah an mata hashiya, ina aka samo ta?
A babu ai.
A da Allah ka duba dai sosai.
Wallahi na same ta.
Dan Allah ka duba ko a wani littafi aka samo ta, wai mu bibiye ta saboda dan mu ga ingancinta.
Akara maka Allah, ina magana inganci a wannan al'amari, saboda Allah kai ma.
Dan Allah baka samu, wato dan mu adalci, ka gane, dan mu adalci.
Ai ƙarshen adalci shine a gaban ka ya zaka.
To yanzu shikenan, to yanzu kenan wanda ya tahqiqin wannan littafin, wanda ya fitar da hadisan ciki, shi bai iya fitar da wannan kisa ba kenan.
To shehu ya kata ka sani ko shi ma waridi ne ya gaya mai rubuta. Ai su suna da hanyoyi da yawa, malam, na karɓar saƙonni.
To yanzu mu je magana nan ta ƙarshe, malam.
To.
Yanzu dan Allah, a cikin hanyoyin inganta hadisai na malaman jarhi da ta'adili da suke inganta hadisai, shin dama ana inganta hadisai ta wannan hanyar?
Ku ne malaman, akara maka.
Ana inganta hadisi ta wannan hanyar? Yanzu ana inganta hadisi ta wannan hanyar, ai ba za a samu hadisi maudu'i ba, malam.
Gaskiya ne.
Wallahi ba za a samu ba. Sabida me? Abin da yasa ba za a samu hadisi maudu'i ba, duk inda wani ya zauna ya shiga ɗaki ya tsara hadisinsa maudu'i, sai ya nemo masa kissa. In ya nemo masa kissa, a cikin kissar sai ya sa wani ya tambayi manzon Allah a ciki, sai ya ce gashi ma an tambayi manzon Allah ya inganta shi. Yanzu dan Allah, a fage na ilimi, idan ka kawo wannan hadisin ka ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila, sai aka ce maka ina sanadin wannan hadisin, ina dalilin, a ina aka inganta shi, bai inganta ba, sai ka ce a'a, akwai kissar da Shehu Ibrahim ya kawo, Annabi Musa ne da kansa ma ya tambayi manzon Allah.
ya kawo. Baki da baki.
Baki da baki, manzon Allah ya ce eh, ni na faɗa. Wannan me yafi wannan inganci?
Kaga wannan, kaga malam, gaba ɗaya rusa ka'idojin addini ne da hadisi.
Wallahi.
Wallahi malam, wallahi.
Wato ka gane abin da yasa kullum ina faɗa.
Amma fa akar maka Allah, a ƙarƙashin wannan nukutar, wannan mas'alar fa ta cewa suna ganin annabi, wallahi malam, dabara ce.
Na.
Ana ba da labarin wanda ya zo ce wa shehun su, ya ce na yi mafarki da ma'aiki ya ce ka aura min yarka.
To na.
Ya ce wallahi ƙarya ne. Ya ce wallahi ƙarya ne, annabi ya ce in aura maka yarka ba.
Ba zai ci
Akwai na wanda muke ba da labari na ya zo ya ce annabi ne ya turo ni, ya ce ka ɗauko dukiyarka miliyan kaza ka ban.
Miliyan kaza gaba.
Sai ya je ya tunani, shehi ne da ya dawo ya ce ni ma na yi mafarki da annabi jiya ya ce kada a baka ba, sai an baka ba, ƙyale ka.
Ba sai an baka ba, ƙyale ka.
Hanyoyi ne kawai na dabaru da suke.
Hanyoyi ne na daban.
Wato idan abin su ya shafa malam, suna ba da mafita su karyata. Amma in ya zama na addini za a shiga a yi wa barna, a shigar da wata bid'a ko a inganta wata mummunar magana wadda za ta cutar da addini, to wannan shi ba a ba ta kariya.
Yanzu malam, a taƙaice, bayan fa an yi wannan kissa, ka san wani abu? Sai da annabi Musa wai tambaya manzo, ya ce kamar wa a cikin malaman?
Masu daidai da annabawan bani Isra'ila.
Eh, kamar wa? Sai ya nuna Imamul Ghazali. Sai ya ce kamar wannan ka Ghazali, kamar wannan, ya nuna shi. To malam,
Allah ya sauke.
wannan abin da muka faɗa ɗazu, addinin musulunci akwai ƙa'idodi da malamai suka yi tun fil azal. Tun ƙarni na farko malamai sun shirya ƙa'idoji wanda za su ba da kariya ga wannan addini. Malam, na sha faɗa, duk wani ɗan bid'a baya iya kare bid'arsa a fage na ilimi sai ya sauka shoulder, ya karya ƙa'idojin da aka ajiye na ilimi akan abin nan, sannan sai ya ce sai ya tabbatar da abin nan ɗinsa.
Subhanallah.
Yanzu wannan maganar, ta yaya za ka rubuta ta a cikin littafinka?
Allah, duk sun bata addini.
Ta ya Wannan maganar za a ce wai ga hanyar da aka inganta hadisi?
mutane.
Ta yaya? Kaga wannan hankali ba zai taɓa kawowa akan wannan abubuwan ba.
Allah ya sauke.
Ballantana ilimi.
Allah ya sauke.
Saboda haka a ƙarshe ni abin da nake kira, malam, wato kullum kiran mu ga irin waɗannan abubuwan shine mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wannan addini na musulunci wallahi amana ne, kuma ilimi amana ne. Ya kamata abin da yake na ilimi na gaskiya ka tabbatar da shi. Kada kuma ya zamana ka za ka iya tabbatar da ƙa'idojinka akan wani, amma in ya zo akan wajen son zuciyarka ne sai ka ƙi tabbatarwa.
Da yanzu duk wanda za a zo da wannan ka'idoji, in dai malami ne, zai ce wannan ka'ida babu ita. Amma kuma yanzu babu wani wanda zai iya zuwa ya karanta wannan ya ce ba daidai ba ce.
A karamar Allah.
Saboda shehu ne Wannan shine magana.
To ƙarƙashin wannan gaba. Ƙarƙashin wannan gaban, malam, dan Allah ina son malam ka bani hankalinka kuma ko wata tambaya. Akwai wata da'awar ƙarya da 'yan ɗariƙa suke yi yanzu akan cewa suna so a zo a haɗa kai. Suna son za su haɗa kan al'ummar musulmi. Duk da an samu ɗaya daga cikin jagororin tafiyar ya fito ya ce a su so suke yi a daina zagin shehunai.
To shine
wanda abin da suke nufi da zagin shehinai, irin wannan karatun da aka yi yanzu, ko kuma irin wani bayani da za a ce shehu na fa ya zo da kaza barna ne. Wannan shine zagin. Ba wani wanda yake hawa minbari ko
kuma wannan ba zagi ba ne wallahi.
Malam, cikin masu ƙoƙarin su ce suna son su haɗa kan musulmi din, za su zo za su karanta aya ko hadisi wanda yake nuni akan cewa al'umma su dunkule. Duk da shi addini yana faɗar akan me za a dunkule, littafin Allah, sunnar manzo Allah. Su ba sa takaito akan wannan, ko dai za su ce a zo a haɗe kai tare da dattin kowa ya zo. Mahallu shahid, suna kawo ayoyin, amma masu faɗa da su akan cewa ba mu yadda a haɗa kan ba, abin da suke kawo a matsayin hujjar ba su yadda ba, shehu ya ce man sabbana walam yatub mata kafiran.
Eh, shine.
Wannan maganar ta shehu ta hana su su ma waiwaye wayancan ayoyi da hadisai da ake karanta musu.
Na gane.
Me yasa? Suna ganin maganar shehun ce take gaba da Alkur'ani, domin lisanul halaka ya nuna gaskiya. Shehu ai ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran. A'a, to kuma wannan ai aya ibiya maka shi kuma da hadisi.
Wala Anas, Allah ya saka maka.
Eh malam, wannan akwai buƙatar sannan
wannan magana ta ka wajihun jiddan jiddan. Abinda kake fito da shi cewa masu ikirarin haɗin kai sun kawo aya wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sun kawo hadisai. Tabbas waɗannan ayoyi
tare da cewa mu ma ba za mu haɗa kai ba da mushrikai ba fa.
Eh, a'a, waɗannan ayoyi ne waɗanda suke kira akan haɗin kai. To da ya kamata su waɗanda suke 'yan gidan nasu da suke musu inkarin wannan ayoyin za su kalla da girman ayoyin, in dai da gaske ne su ma suna son haɗin kan, sai su kalli shin ayoyin ya suka kirawo, ya kuma haɗin kan zai zamo. Ka gane ko? To sai a ɗabbaka haɗin kan a kan igiyar ayoyin da aka faɗa. To amma su sai suka sauka suka ce a'a, shehu ya ce kada mu haɗa kai da wayannan mutanen da suke zagi shehu. Shehu ya ce duk wanda yake kin shehu kada aka haɗa kai da shi, kada a zauna da shi.
Wancan ayoyin su ba su da alaƙa da
su ba magana suke da ayoyin ba, ba magana ayoyin suke. Wallahi malam, magana ka waji jiddan. Su bi gabdin nazar akan ayoyin, ya kamata da kan ayoyin ya kamata ku je sai ku yi maganar haɗin kai a nan wajen. Wanda inda a ce za a zauna a feɗe ayoyin, malam, ko to idan za a haɗa kai ko ana haɗa kai ne akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah akan fahimtar magabata na ƙwarai. Don wannan hablullahi din ko Hablullah ita ce Alqur'ani akan sunnan manzon Allah da kuma maganganun magabata na ƙwarai.
Sunna zalla kenan. ba biɗa ba shirka kana
Man kana ma ana alaihi al-yawma wa ashabi ɗin nan.
Sannan
To ka gane? To wannan da shi ake haɗa kai. Dan idan ka haɗa kai akan wannan ko, to baka da matsala.
To wata gaba muhimmiya.
To amma
Gaba muhimmiya. Suna maganar haɗin kai. Su masu wannan tawagar ta 'yan haɗin kai. A cikin wanda suke son za su haɗa kai da su akwai 'yan Shi'a.
Ai shi ne.
Akwai 'yan ƙalaƙato. Ko? Akwai 'yan Ƙadiriya. Akwai 'yan Arusiya. Akwai 'yan ba ruwa nama. Duka suna cikin wanda ake son a ce ku zo mu haɗe. Amma me yasa 'yan Tijjaniya wanda ba su da wannan tsarin na haɗin kai ba, ba sa magana akan ƙorafin haɗin kai akan kowa sai akan Ahlus Sunna? Kai su ma ce mun yadda a zo a haɗe kai amma ban da suwa ne. Aƙalla ma za a iya cewa sun zo da wata fahimta. Sai eh, mun yadda ku zo mu haɗe kai amma ban da suwa ne. To amma kawai sun kau da kai sun ce a'a, mu ba mu yadda a haɗa kai da suwa na ba. To ai ba su kada aka ce ku haɗa kai ɗin da su ba. Kamar dai a tsarin nasu na ga kamar da sai yan Shi'a da suwaye, amma me yasa Ahlus Sunna ne kaɗai damuwar?
To ya na gaya maka malam, duk magana haɗin kan nan da ake yi ko, Duk magana haɗin kan da ake yi, ai sun faɗa su sufaye ai kansa a haɗe yake. Saboda haka su dama can yan bidiya ai kansa haɗe yake. Sai dai kawai matsalar tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Kana kallon su ne kamar a haɗe suke, amma zukatansu daban-daban ba ne. Duk matsalan nan mu ahlus sunna, babu yanda za a yi ahlus sunna ya haɗa kai sai akan waɗannan abubuwan guda uku: Ƙur'ani da hadisi akan maganan magabata na ƙwaƙwan fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine ka'ida haɗin kan ahlus sunna. Amma babu yanda za a yi mutumin da yake zuwa gaban kabari ya roƙi na kabarin ka haɗa kai da shi. Babu yanda za a yi wanda yake zuwa ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zage matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma kafurta su, kuma da shi zaka zo ka zauna teburi ɗaya ka haɗa kai. Babu yanda za a yi ka haɗa kai da wanda yake shi Ƙur'ani zalla yake bi, irin waɗannan titibirin nan, sakaran nan. Ƙur'ani zalla yake bi, kuma wai da shi za a haɗa kai, wanda shi ibadarsa ma ba daidai take ba, ballantana ka zo kan aƙida, wanda mu aƙida ita ce farko akan komai. Saboda haka haɗin kan ko ba zai taɓa yiwuwa ba in dai da waɗannan. Haɗin kai, ana haɗin kai ne akan Alƙur'ani da sunna. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, ya ba da ƙa'ida ta haɗin kai. Yace innahu man ya'ish minkum, sai ya ce fasa yara ikhtilafan kathira. Yace duk wanda ya rayu daga cikin ku zai ga saɓani. Me saɓani? Ba ikhtilaf ba, ba shine rarrabo kai ba? Yace zai ga rarrabuwar kai da yawa. Sai ce to ga maganin haɗin kai, duk wanda yake son haɗin kai ga magani. Yace alaikum bi sunnati, na hore ku da kurkunkuma sunnata, shine haɗin kai, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid.
Allahu akbar.
To da sunnar khulafa'ur rashidin, sahabbai. Kaga shi sa muka ce mu bi Alqur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai. Wallahi, wallahi, duk wanda yake magana haɗin kai ba a ƙarƙashin wannan inuwar ba, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, kuma haɗin kan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Wallahi ba zai Wannan shine Na'am.
Akan ga gaba ƙarshe a wannan nukutar. Suna ta haƙiƙi cewa su ba za su haɗa kai da mai zagin Shehu Tijjani ba, a yadda abu suka kira abin zagi. To amma fa a gefe guda, a cikin wanda ake cewa zo haɗe kai da su akwai 'yan Shi'a, waɗanda su kuma sahabbai suke zagi, zagi na sosai, amma su wannan ba matsalar su ba ne.
Ba matsalar su ba ne.
Yanzu Shehu Tijjani yana gaba da sahabbai, ko ba su da matsala da masu zagin sahabbai, su wannan haɗa kai da su? Wallahi malam, mutanen nan hankalinsu sai ka ce wai ina
Wallahi ya tafi wani waje, ya tafi wani waje.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Wannan dai shine maganin haɗin kai gaskiya.
Gaba ƙarshe, malam.
Na'am.
A cikin jawabanka ka taɓo titiɓiri.
To.
Titiɓiri na Katsina, Masussuka.
Masussuka, eh, wannan sakaran mutumin.
Masussuka, akwai wasu jawabai da ya yi wanda shi a zatansa la'alla suka yi ga Malam Abdulwahab. A kar makallahu, gaskiya dai da na saurari jawaban, yabo na ji, girmamawa na ji, kuma bushara na ji. Ɗabi'a ce, al'ada ce ta maɗauka gaskiya. Allah ya jarraba harasan maɗauka ƙarya da ɓata da su kasu.
Haka ne, haka ne.
Wannan ya sha gudana tsawon zamani.
Ya sha gudana, gaskiya ne.
In ka ce za ka ɗauko misalin wane da wane da wane, za ka sha wahala. Amma ɗauko fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba irin kalma ta aibatawa da suka da mushrikai makiya ba su yi masa ba.
Haka ne, haka ne.
Daga cikin dangi na kusa zuwa na waje, cikin waɗanda suke baƙi ne cikin mushrikai da kafirai. Akar makallahu, sun ce da shi matsafi.
Haka ne.
Sun jefe shi da abin da ya shafi tawaya a hankali. Sun jefe shi da tsafi. Sun jefe shi da kaza ta fuskar cutarwar harshe.
Haka ne, haka.
Wannan yana nan a cikin Alkur'ani, ayoyi da yawa.
Ayoyi da yawa ƙwarai.
Bayan cutarwar harshe ta kai ga sun kai hannunsu ma jikinsa, sun dake shi, sun fitan masa da jini, sun jefe shi da dutse, sun ɗauki tumbin raƙumi da mahaifa da cuta sun ɗora masa.
Haka ne. Gaskiya ne. ɗora akan Wuyansa, gaskiya ne.
To shin wannan Cutarwar da suka yi, me ya tauye a cikin addininsa?
Babu, babu.
Me ya tauye a cikin da'awarsa?
Babu, babu.
Ya rage wani abu daga farin jininsa?
Babu, babu.
Daga gaskiyarsa fa?
Babu, babu.
Daga haƙurinsa fa?
Sai ɗaukaka.
Daga jajircewarsa fa?
Sai ɗaukaka.
Daga matsayinsa a gurin Allah da cikin zukatan bayin Allah fa?
Ai daga ƙarshe
Da na saurari jawabansa, sai na ga kaman tarihi ne ike maimaita kansa kawai.
Ah, to dama.
Akan cewa ga wani maɓarnaci lalatacce wanda ike akan ɓata yana yin suka ta ɓatanci ga wanda ike kiransa zuwa ga shari'a.
Eh, gaskiya.
Laifin Malam Abdulwahab a gurinsa, ya ce Masussuka, layin da kake bi ɓata ne, halaka ne.
Eh, shi ne laifin, shi ne laifin.
Daina riƙe wannan aƙida ta Kala Kato, dawo ka riƙe alkitab ɗin amma tare da sunna. Sai ya fara izgili da zagi. Sai na ce la, ashe wannan sunnar ta kafirancin ba za ta daina maimaituwa ba ne?
Ah, ai ka san Allah subhanahu wataala ya ce atawasau bihi.
A'a.
Irin waɗannan abubuwan da suke yi, sun yi wasici da su ne na ƙoƙarin cutar da addinin Allah da cutar da mabiya addinin Allah. Sai Allah ya ce balhum qaumun tagun. Balhum qaumun tagun, menene fasarar? Balhum, bari dai su mutane ne waɗanda suke tagun, halakakku.
La ilaha illallah.
To kai da Allah ya ce kai halakakke ne a cikin Alƙur'anin da kake karanta ba, a cikin Alƙur'anin da kake karantawa, to yanzu kai ne kake da bakin wai hadda za ka fito kana ƙoƙarin cin mutuncin da ƙage da ƙazafi da mabiya sunnan manzon Allah.
Sannan malam,
To kai kana ganin wannan ƙagen da kake yi da ƙazafi da mabiya sunnan manzon Allah, wai zafi za mu ji?
Duk malamin da ya kama haka, in ya ji malami ya yi mai nasiha, Malam, akan makalla wani tsari suke kamar shirin gambara.
Haba malam. Tsaya ka ji, tsaya na gaya masa.
In ya zauna sai ya ce da na kusa da shi, ya ce wannan satin na ji an cewa ne ya yi magana, sai ya kirkiri wani suna.
Eh, wannan sakaran.
Wato malam, wai Alkur'ani bai yi magana akan kirkirar suna haka na banza ka sa wa wani ko ka je misali, ai misali mutumin da yake da'awar shi Qur'ani yake bi, ba laifi ba ne ba a tuntuɓa ce shin yadda ike zama shirin ɗin nan, ya ce wannan satin na ji wani, sai kirkiri wani suna misali sai ya sa wa wani.
To, malam, Sai sa wani.
Wannan abin da yake a Qur'ani, me mahangar wannan abin?
Akan wakan lahu. Wai kana nufin wai titibiri ɗin nan wai Qur'ani yake bi?
Ha.
Ai kaga,
Ai kana lazumta wa mutum halinsa ne.
Ai ka to tsaya na gaya maka, tsaya na gaya maka magana ta gaskiya.
No.
Ya kamata mutane ku fahimta. Shi yasa ni wannan mutumin ban fiya waigensa ba.
No.
Saboda abin da yasa ina ɗaukan sa ƙungurmin jahili. Ina ɗaukan sa ƙungurmin mahaukaci. Jahili ga kuma hauka. Abin da yasa ya tara waɗannan sifofin guda biyu, malam. Na farko, ƙur'anin da yake ikirarinsa baya bin sa. Abin da yasa baya bin sa, yanzu wannan lissafin da ya kawo, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu Bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
bil alqab.
To kaga wannan Allah da kansa ya kira wasu azzalimai.
In bai tuba ba.
Yace la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su yi izgili ga wasu mutane, asa an yakunu khairan minhum, ya kusanta waɗanda kuke izgili da su su zamto su suka fi alheri gare ku.
Kai ka ce a yanzu ake maganar nan.
Kai ka ce yanzu ake magana. To yanzu dan Allah za ka haɗa alherin Malam Abdul Wahab da wannan Kada ma ka haɗa.
Allahu akbar. Allahu kan ma ka haɗa. Ba Allah.
Alam tara anna saifa yanqusu qadarahu idza qila inna saifa amda min al-asa. Kaga ba za ka haɗa ba. Wannan fa kira yake akan hasken Alqur'ani da sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Wannan kuma kullum in ya fito ƙaryata manzon Allah yake.
La ilaha illallah.
Kullum in ya fito manzon Allah yake nuna cewa manzon Allah kurma ne, bai ce komai ba a cikin abin da aka saukan masa.
La ilaha.
Abin kullum in ya fito abin da yake cewa manzon Allah ba shi da ɗalibai, ɗalibansa ba su iya masa komai ba. Yanzu shi Masussuka ɗin fa Ɗalibansa ne suke zuwa su fito suna kare shi, suna cewa ai shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yanzu annabi dan Allah ba shi da ɗalibai?
Wallahi malam, kirari ma na je yana yi wa kansa ɗazu.
Ka gani, kamar ɗan bangara ke.
Wallahi kirari, ni ne baban wacce mai naira, an da mai naira, mai kuɗi.
Allah ya sauke. Wato kullum mu abin da ya sa malam mu nasiha da muke masa, mu ne masa roƙon shiriya.
Allah ka sauwaƙe. Allah Allah. Amin, Allah ya shirye shi.
Wallahi.
Allah ya shirye shi.
Wallahi Saboda mu manhajinmu na ahlus sunna shine da'awa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To amma wannan abin da yake yi gaskiya ba daidai ba ne. Kuma cin mutuncin da ya ɗauko yake yi, wannan tanabuz bil alqab ɗin nan, ka zo ka yi wa mutum ƙarya, Ƙazafi.
Kazafi. Wane
Ka faɗi wata ƙabila wacce ba shi da alaƙa ma da wannan ƙabila.
Shirin kawai dai maguzanci da jahiliya.
Kawai Abubuwa da jahiliya. Kana faɗan abubuwa, kana nasabta wa mutum wanda ba shi da shi. Lokacin da kake faɗan wannan, a cikin waɗanda suke mabiyanka zaka su da kansu za su ƙaryata ka, su ce abin da ka faɗa ƙarya kake, abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Kuma kai da kanka lokacin da kake faɗa, na san a zuciyarka kana faɗa, kuma zuciyarka tana ƙaryata ka, abin da kake yi ba daidai ba ne.
Mutum rashin shegantaka.
Ka gani?
Kaza wannan.
Kai har har fito da batsa da wani abubuwa, wannan musulunci ne?
Batsa ce wannan. Babu mutuntaka gaskiya.
Akwai mutuntaka?
Gaskiya ba daidai ba ne.
Kuma wai a ce ka ni dama ba na A'a, wani malami, wani malami dan Allah.
Kuma malami. A da'awa ai yana da'awa shi malami ne.
Allah, malam. To duk abin da idan duk mutum yayi da'awa, sai a miƙa masa abin da ya da'awa, ai shikenan.
Sai ya tabbata haƙiƙa gaskiya.
Sai ya tabbata dama.
Sai haƙiƙa ta tabbata.
Yanzu magana da suke yi, ba suna da'awar bin Qur'ani zalla ba? Yanzu dan Allah, malam Anas, wannan ayar da na kawo, la yaskar qaumin min qaumi, ya saba mata ko bai saba mata ba?
A zahiri mana malam, sosai.
To shi Qur'ani dama an ce kai imani da wani ɓangaren kamar wani ɓangaren ne?
Ba su haka suka yi, shine imaninsu da Qur'ani da mamala ai.
Saboda haka ni magana cewa wai yan bin Qur'ani, wayannan ba yan bin Qur'ani ba ne.
Akan wakala a dunkule me za a ga shi na ƙarshe
Wallahi magana cewa yan bin Qur'ani ba yan bin Qur'ani ba ne.
To alhamdulillah.
Ni abin da zan faɗa a ƙarshe, wannan da'awar da suke yi, Allah ya shirye su.
Amin.
Idan kuma ba zai shirye su ba, ba masu shiryuwa ba ne, kuma su suna so su ci gaba da cin mutunci, tunda dama mutumin da hujja ta ƙure masa, aka kawo duk abin da ya kawo, duk abin da masu suka ya kawo, malam, ba ɗaya wanda ba a warware shi ba. Su malam Lawan, su malam Abubakar mazan ƙwarai, duk suna warware shi, sa muka bar su su ci gaba da warware su. To amma yanzu sai ya buɗe wata ƙofa ta cin mutunci da ƙarya da ƙazafi da ƙage. To wannan abu ɗin, abin da za mu gaya maka, Alƙur'ani ya gaya mana cewa ya gaya wa manzon Allah lokacin da ake masa irin waɗannan abubuwan, aka ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa.
Allah
Ya gaya wa manzon Allah ya ce wasbir, kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim, kada kai baƙin ciki akan abin da suke faɗa. Wallahi tsaya na gaya muku, duk abin da za ku faɗa a kanmu ko akan malamanmu ko akan duk wanda yake mabiya sunnan manzon Allah, wallahi wannan abin taki ne. Ai mu dama ba ma fahimta cewa kana kan daidai, manhajinka akan daidai yake, in dai dan bid'a bai yage baki akan ka ba, yana zagin ka, yana cin mutuncinka, yana maka kage. To lokacin da kaga haka, to ka tabbata cewa eh, kadaminka akan daidai kake, abin da kake faɗa gaskiya ne. Amma ka samu dan bid'a wai yana yaban ka, yana maka Wannan namu ne.
yana maka wannan namu ne.
A Allah ya kiyaye, wallahi. Malam, Idan masussuka rana ɗaya ya fito ya yabe ni, wallahi tallahi dai ku kai na asibiti, ina jin jini na sai ya hau, wallahi sai jini na ya hau.
Wallahi mutum yana masifa. Gaskiya malam,
Abin da nake tsammani a wajensa, ya zage ni, ya ci mutunci na, kuma sai me?
Shine abin da dama kake tsammani.
Eh, dama abin da ake tsammani ne.
Yaban dan bid'a gare ka alama ce ta halakarka.
Ai, abin da zai iya ne. To mutum yana bayar da abin da ba shi da shi ne?
A babu.
Abin da yake da shi ne ya bayar.
Wannan zagin, cin mutuncin, Sharrin, eh.
Wallahi shi yake da shi. Shi yake da shi. Mutumin da baya karanta hadisan manzon Allah.
Allah ya sauke.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya faɗa akan zagi? Ba za ma mu kawo maka hadisan ba, tunda baka yadda da manzon Allah ba.
Allah ya sauke.
Amma a cikin kundin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu waɗannan kalmomin da ka jingina wa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, babu su.
Qur'anin ma babu.
Babu a Qur'ani, babu a cikin kundin hadisan manzon Allah, babu.
A cikin kundin magabata babu. Saboda haka har yanzu muna nan, wannan tafiyar da kake yi na ƙur'ani zalla zandaka ne, ɓata ne, ba za mu daina faɗa ba.
Allah ya kyauta.
Eh, ba mu muka faɗa ba, kuma magabata ne suka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace zaka samu mutum ƙato ala arikatihi.
Muttaki'an ala
Muttaki'an ala arikatihi. Ya kuma wallahi malam, yanda manzon Allah ya faɗa Eh, wallahi yanda manzon Allah ya faɗa.
Shi ma kake zama kashar ɗin haka. Ni ina karanta hadisi, wallahi malam, shi nake hanguwa.
Wallahi Wallahi shi zaka hango.
Yayi kai.
Eh.
Hasbunallah.
Yace ba mu ga abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani ba, mu gani.
Su Qur'ani kawai suka sani.
Su Qur'ani muka sani ma. Allah ya sauka.
Allah amin. Allah malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Insha Allah yan uwa masu albarka, za mu tsaya daidai wannan gaba, duk da mun dan shiga haka.
Wani layi, insha
Amma dai alhamdulillah, tunda mun dawo kan abu a gurguje, shine mun karanta wannan kissa da take ta kanzon kurege ce babu shakka. Kuma alhamdulillah na san malam ya fito mana da fa'idoji masu yawa, mun tsinkaya daga ciki yadda ta ƙunshi ababe da suke masu muni ƙwarai da gaske.